Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna El Yakub, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yana fita Inna ta daka mata wata uwar harara da ta sa Shalele sunkuyar da kanta ƙasa kamar wata munafuka. Ruwan da Baba ya juya randa ta ɗiba ta fara wanke kwanukan da ta yi amfani da su. Ranar suna yaro ya ci sunan kakan Shalele na wajen uwa, mahaifin Inna kenan Abdallah, amma Inna na kiransa da Aududu. An yi taron suna lafiya an gama ƙalau, taro ya yi taro. Inda Baba ya yanka wa Inna raguna har biyu saboda hidimar suna. Yau Baba yana gida suna zaune dukkansu a rumfa, Anti Murja ta koma gidanta. Aududu ne ya yi fitsari, Inna ta ce, "Hanifa, zo ki saka a yaron nan ruwa, ya yi fitsari." Baba ya kalle ta da tsananin mamaki. Ko kaɗan yanzu ba ta shakka faɗan sunan mahaifiyarsa a gabansa. Ko babu komai ai surukarta ce dai, duk da ba ta raye. Hannunta ta ɗauraye daga wankin tsarin tuwonsu da take yi. Ta zo ta ɗauki yaron ta wanke mishi jikinsa, ta saka mishi wani wandon. Ba ta taɓa ɗaukar Aududu in dai ba wahalarsa ce ta tashi ba. Ta rasa me yasa Inna ba ta barinta ta ɗauke shi. Kawo mata shi ta yi ta koma ta ƙarasa abin da take yi. Sannan ta wanke wandon da Aududu ya yi fitsari ta shanya. Tun kafin ta zauna yaron ya yi kashi. Baba ya yi tunanin Inna za ta tashi da kanta ta gyara yaron, amma sai ji ya ta ce, "Hanifa, zo ki ɗauke min yaron nan ki wanke mishi kashi." Ta ce, "To Inna." Ta tashi ta ɗauki yaron suka yi bayan gida. Hannu bibbiyu Baba ya zabga tagumi, ya ma kasa cewa komai. Fitowa suka yi daga bayin ita da Aududu, tana ɗaga shi sama tana yi mishi wasa. Sai ɓaɓɓaka dariya yaron yake yi. Da sauri Inna ta ce, "Ke karki lahanta min yaro mana, ke mahaukaciyar ina ce? Iye, na ce ke mahaukaciyar ina ce za ki dinga cilla min yaro sama kina tafewa sai ka ce wanda kika ɗauki leda?" Da ƙarfi Baba ya ce, "Marka." Ita ma cikin fushi ta ce, "Za ka dake ni ne malam? Na ce za ka dake ni ne akan na yi mata magana saboda ɗana? Idan ta kashe min shi kai ne za ka bani wani ko ita? Wannan ɗin da yaya na same shi? To bismillah, ai ga fili ga mai doki. Kana yin kuskuren sake faɗa min baƙar magana akan yarinyar nan, za ka ga mummunan matakin da zan ɗauka a kanta." Duk da yana cikin halin masifa, lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi da jin furucin Marka. Gabansa ya tsananta faɗuwa. Cikin mamaki ya ce, "Subhanallah Marka, me kike nufi da kalamanki? Wai ni kam in tambaye ki, su waye suke hure miki kunne a bayan idona?" Shalele ta tsaye tana kallon abin da bata taɓa gani ba. Idanunta babu abin da yake zubarwa sai hawaye. Ita ya nuna da hannunsa sannan ya ce, "Marka, me kika ɗauki Shalele ne? Kishiyarki ce ko ‘yarki?" Inna na girgiza jikinta irin tana ji da masifar nan. Ta ce masa, "Oho, shafa ka ji. Gaskiya ne Marka, zan shafa. Zan shafa na ji yanzu kuwa." Kallon Shalele ya yi, idanuwanta sun yi jajir saboda kuka. Ba ta taɓa ganin iyayenta suna faɗa in faɗa da juna ba sai yau. Ita ko wace irin ‘ya ce da za ta yi silar samun saɓani tsakanin iyayenta da ba a jin kansu ko kaɗan? Girgiza kansa ya yi alamun ta daina kukan da take yi. Sai da ya sassauta muryarsa alamar rarrashi sannan ya ce, "Share hawayenki Shalele na, ajiye yaron nan." Bata ajiye shi ba, ta ƙanƙame yaron a jikinta. A hankali Baba ya sake cewa, "Ajiye mata shi na ce." Inna na kallon tana karkaɗa jiki tana auna musu harara. Still bata ajiye yaron ba. Cikin tsawa wadda tsawon rayuwarta da Baba bata taɓa jin mahaifin nata ya yi mata ba, ya ce, "Na ce ki ajiye yaron nan." Lokaci ɗaya jikinta ya hau kyarma, ta ajiye Aududu ta shige ɗakinta da gudu tana kuka. Baba ya kalli Marka ya ce, "Kin kyauta." Sannan ya sa kai ya fice daga gidan. Bai zarce ko ina ba sai gidan maƙocinsa Malam Yahaya. Kafin ya ƙarasa gidan, ‘yar ƙaramar wayarsa ta hau ƙara. Yana ɗagawa ya ce, "I, insha Allahu ina nan tafe. Za ku ganni Hajiya. Yauwa, na gode," sannan ya kashe wayar. Sallama ya kwala a ƙofar gidan amininsa Malam Yahaya. Yana ji ya saka hularsa ya fito ƙofar gidan. A yanayin da ya gan shi ya san cewa ba ƙalau ba, akwai damuwa. Don haka ya ce, "A'a Malam Siraju, ƙaraso mana mu ƙarasa, ga dakali nan mu zauna."
Bai ce komai ba sai zama da ya yi ya kama kansa da hannu bibbiyu. Dafa shi Malam Yahaya ya yi, ya ce me yake faruwa haka Malam Sirajo? Yanayinka ya nuna ba lafiya ba. Cikin damuwa Baba ya ce Marka. Malam ya ce me Markan ta yi? Marka ta sauya Malam Yahaya. Nan take ya bashi labarin duk abin da yake faruwa. Daga ƙarshe ya ce ka ji abin da yake faruwa. Inna lillahi. Gaskiya Malam Sirajo wannan ba ƙaramar matsala ba ce. Yanzu ya za a yi a shawo kan wannan matsalar? Baba ya ce yanzu kam kaina ya riga da ya kulle Malam Yahaya, amma dole zan ɗauki babban mataki akan hakan. Ba wannan ne damuwata ba ma. Hajiya ta kira ni daga Abuja tana son ganina. Amma idan ba zan samu damar zuwa ba to tana so ta zo da kanta. Tana so za mu yi wata magana mai muhimmanci dangane da shalelena. Amma na faɗa mata cewa ba ma sai ta zo da kanta ba. Zan sa lokaci na je cikin satin nan. Malam Yahaya ya ce to ai ta kwana gidan sauƙi Malam Sirajo, ni ina ganin me zai hana kawai ka tafi da Shalele can wajen Hajiya, ai zai fi. Malam Yahaya tana zuwa makaranta yanzu, ba na so ko kaɗan na katse mata karatunta. Idan na tafi da ita ba za su bari na dawo da ita ba. Zan ba ta haƙuri kawai, idan na ga gidana ya gama daidaita ya dawo kamar da sai na je, amma yanzu ba zan iya barin Shalele daga ita sai Marka a wannan halin ba. Malam Yahaya ya ce ito wannan ɗin ma tunani ne mai kyau. Gaskiya babu damuwa, kada ka damu abokina. Ka kira Marka ku zauna ka ji menene damuwarta. Insha Allah komai zai warware, sai ka kira Hajiyan ka bata haƙuri, ka yi mata bayanin komai. Baba ya ce zan kira ta insha Allah, na gode sosai da shawararka. Malam Yahaya ya ce haba abokina, babu godiya a tsakaninmu. Da wannan shawarar ta Malam Yahaya Baba ya ji ransa ya ɗan yi sanyi. Tashi ya ce zai je gewaya gona sai ya dawo. Malam Yahaya ya ce to shikenan, ni ma bari in koma gida. Daga nan Baba bai zarce ko ina ba sai gonarsa. Sai da ya gama duba ta da kyau sannan ya ɗan ciccire mata ciyayin da suka ɗan fito. Ya hau kekensa ya wuce wata gonarsa ta shinkafa. Nan ma dubawa ya yi, ya ga komai daidai sannan ya juyo. Gab da magariba ya isa gida, don haka kawai ya wuce masallaci sai da ya sallah sannan ya tafi gida. Yana shiga ita kuma ta fito za ta fita. Cikin siririyar muryar ta ce sannu da zuwa baba. Yauwa Shalele na, za a tafi wajen tilawar ne? I baba zan tafi. To shikenan, Allah ya ba da sa'a, sai kin dawo. A hankali ta amsa mishi da amin sannan ta fice daga gidan. Dama haka take. Safe ta tafi makarantar boko, da yamma islamiyya, da daddare kuma su je wajen tallawa, sai 8:30 za ta dawo. A tabarmar da Inna take zaune a nan ya zube yana faɗin wash Allah. Wallahi na gaji. Kamar ba ta son magana ta ce sannu da zuwa. Yauwa Marka sannu. Tashi ki ɗebo min ki dubo min rob a ɗaki in shafa a ƙafata, ciwo take min. Ba tare da ta ce mishi komai ba ta tashi ta ɗauko mishi rob ɗin. Ya karɓa ya shafa sannan ya rufe idonsa. Shiru suka yi daga shi har ita. Shi yana tunanin rayuwar ‘yarsa gudan jininsa, ita kuma ɓacin rai ne dankara a cikin ranta. Idonsa a rufe ya ce Marka, ina so za mu yi wata magana da ke. Aududu ta kwantar a gefe ta ce ina jin ka. Me Shalele ta yi miki Marka? Babu abin da ta yi min, kawai dai ina ba ta tarbiyya ne akan abubuwan da kake yi mata. Sannan malam zamanta a gida haka ai ya isa haka, a yi mata aure. Murmushi yaransa ya ce wai tarbiyya. Jin dalilin nata ba wani mai tushe ba ne. A fili sai ya ce aure fa kika ce Marka. Dududu nawa yarinyar take da har za a yi mata zancen wani aure? Idan kin manta lissafin ne sai na tuna miki. Shekarar Shalele 15. Ni a ganina ta yi ƙanƙanta da aure yanzu. Kina gani fa yaran ga su nan da yawa ana yi musu auren da zarar sun zo haihuwa sai su fara yoyon fitsari. Saboda yarinya ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Yanzu dai mai gida tunda ba za ka yi mata ba ai shikenan, sai ka sa ta a gaba kana kallo kana jin daɗi. Bai ce mata komai ba sai murmushin da ya kawai. Ya sa hannu ya ɗauki Aududu ya fita da shi waje. Yana jin ta tana sakin wani uban tsaki. Washe gari kafar baba ta kumbura ta yi sintim, da ƙyar yake iya takawa. Shalele bata sani ba tun sassafe da ta gama share-sharen gida, ta yi wanke-wanke, ta wuce makaranta. Shi kuwa baba yana kwance a ɗaki ya haɗa uban gumi. Marka tana kallonsa ta share shi a hankali ya ce Marka. Tana jinsa ta ƙyale sai da ya kira ta ya kai sau huɗu sannan ta amsa. Ya ce saka mayafinki ki je ki kirawo min Malam Yahaya.
Sai da ta gama abin da yake gabanta sannan ta tashi ta leƙa ta katangar su. Ta ce, "Sabuwa, ki ce Malam Yahaya ya zo, malam yana son ganin shi." Kafin Sabuwa ta ce to, har Marka ta bar jikin katangar. Haɓar da ta riƙe ta ce to, tana faɗa mijinta ya fito da sauri ya shigo gidan. Ya ce, "Marka, ina Malam Sirajan yake, lafiya dai ko?" Bata yi masa magana ba, kawai nuna mishi ɗakin ta da hannu. Ya yi bismillah ya shiga, yana ganin baba a kwance ya ce, "Subhanallah. Malam Siraja, lafiya kuwa?" Yana rintsa ido ya ce, "Ƙafata ce take ciwo tun jiya wallahi." Ya ce, "Subhanallah, sannu Malam Siraja, mu je waje sai na ga ƙafar." Da taimakon Malam Yahaya ya kama baba ya fito da shi daga cikin ɗakin, a cikin rumfar suka tsaya. Ya kalli Marka da take zaune a gefe ya ce, "Marka, taimaka ki shimfiɗa mana tabarmar nan." Tabarmar ta fusgo a gefe ta shimfiɗa musu. Malam Yahaya yana kallon ikon Allah. Haka ya kwantar da baba ya saka fulo daga bayansa. Ɗage ƙafar wandonsa ya yi, ga ƙafar nan ta kumbura sosai. Ya ce, "Malam Sirajo, yaushe ka fara jin ciwon ne?" Tiryan tiryan baba ya bashi labarin komai tun zuwansa gona har abin da ya faru. Sake ganin ƙafar ya sannan ya ce, "To gaskiya ina tunanin maciji ne ya cije ka ko kuma wani ƙwaron mai mugun dafi. Bari in je gidan ɗan makandi na karɓo ma magani." Da sauri ya fita bai jira amsar baba ba. Maganin ya karɓo ya zo ya jiƙa ya ba baba ya sha, sannan ya bashi goro ya ce, "Wannan namijin goro ne, ka ci. In dai hasashenmu ya zama gaskiya maciji ne, to insha Allahu za ka ji sauƙi. Allah ya baka lafiya." Baba bai iya amsa ba illa kansa da ya ɗaga. A hankali ya rufe idonsa har bacci ya ɗauke shi. Sannan Malam Yahaya ya tafi gida da nufin idan an jima kafin nan baba ya tashi sai ya dawo. Har biyu saura baba bai tashi ba, yana bacci saboda jiya bai yi baccin kirki ba. Tana shigowa gidan da sallama a bakinta, da shi ta fara tozali, da gudu ta ƙarasa wajen. Inna Marka ta ce, "Inna, lafiya baba yake kwance a nan? Me ya samu babana, inna?" Inna ta ce, "Ka ji mai uba, to sannu ‘yar baba, gashi nan a kwance, ai sai ki tambaye shi." Jiki a sanye ta koma gefensa. Ta tsuguna, maganin da ta gani a jiki a kofi, duk da bata san ko na menene ba, hakan ne tabbatar mata da babanta bai da lafiya. Lokaci ɗaya hawaye ya ciko idonta ganin tana kuka, amma innarta ta share ta. Ko rarrashi babu ya sa ta ƙara bolum ɗin kukanta. Wannan wace irin masifa ce take cikinta? A ce uwarka tana fushi da kai tsawon lokaci mai tsawo haka? Shashshekar kukan da take ne ya farkar da shi daga baccin da yake. A hankali ya ce, "Shalele na, kin dawo?" Ɗaga masa kai ta yi tana share hawayen, idanuwanta sun yi jajir. Karan hancinta ya yi ja abinka da farar fata. Cikin kuka ta ce, "Sannu baba." Kanta ya dafa da hannunsa ya ce, "Ki yi haƙuri shalele na, insha Allahu zan warke, kin ji?" Sake ɗaga mishi kai ta yi. Ya ce, "Tashi ki je ki ci abinci ki huta ki wuce Islamiyya." Cikin muryar kuka ta ce, "Baba, yau Alhamis babu Islamiyya." Ya ce, "To tashi ki je ki ci abinci, kar ki zauna da yunwa." Tashi ta ta kai jakar makarantar ɗaki, ta ɗauki kwano ta ce, "Inna, akwai abinci?" Inna ta ce, "Ban dafa da ku ba. Iya ciki na ne, sai dai ki dafa muku, ba zan iya ciyar da ku ba." Cikin sanyin jiki ta ajiye kwanon, ta ɗauki tukunyar ta ɗora musu jalof ɗin taliya 'yar Hausa. Kasancewar ba ta da wahalar dahuwa, nan da nan ta gama. Ta zuba a kwano ta kai wa baba nasa. A gefensa ta zauna ta rabka uban tagumi. Duk abin da yake faruwa baba yana jin su, ya rufe idonsa ne kawai, amma ba bacci yake ba. Buɗe idonsa ya ce, "Ki ci abincin mana shalele na." "Baba, ai kai ma baka ci ba, ba zan iya ci ba." Murmushi ya ce, "To bari in ci." Da ƙyar ya tashi zaune ya ɗauki cokali ya fara ci. Ita ma ta saka hannu a nasa tare suke ci. Inna ta juyo ta kalle su. Baba kuwa ko kallon inda take bai yi ba, ya ga alama Marka tana jiran jan kati ne kawai a tare da shi. Suna gamawa ta bashi buta. Ya yi alwala ya sallarsa a zaune. Duk yana yin hakan ne domin Shalele ta saki ranta, amma shi kaɗai ya san azabar da yake ji a cikin ƙafarsa. Har dare suna zaune a wajen, ita dai inna ta ɗauke ɗanta suka shige ɗaki. Baba ya ce, "Shalele, kira min Malam Yaya ya kai ni ɗaki na kwanta. Ke ma ki je ki kwanta ki huta, Allah ya miki albarka." Girgiza kai ta ce, "Baba, zan kama ka, ba sai na kira shi ba." Haka ta kama shi ya lanƙaye hannuwansa ɗaya a kafaɗarta ta kai shi ɗaki, sannan ta yi masa sai da safe ta fito. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.